Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 8. 5 ga watan Mai 2018. Ranar 1 ga watan Mai na shekarar 2018, Adam da B suka sauka a Gaɗau. Yau kwana 5 kenan ana kai ruwa rana tsakanin Adam da B akan B ta ce ba za ta yi zaman wata 6 a gidan ba. Ko su koma Abuja ko kuma ya nema musu gida a cikin Bauchi. Har roƙonsa ta yi su bar gidan don babu yadda za a yi su Abbi su gane, amma ya ce shi ba zai iya take dokan Baba da Abbi ba. Wannan ya sa ta zuba masa ido ta ƙi yin komai a ɗakin. Shi zai yi shara, ya ɗebo ruwa saboda rijiya ne a gidan, sannan ya dafa ruwan tea ko ya musu noodles da ƙwai. Ba abin da B ke yi sai dai ta kunna gas ta ɗaura ruwan wanka. Abinci kuwa yanzu kam yunwa ya sa abin da ya kawo shi take ci, ko da daɗi ko babu daɗi. Adam bai taɓa magana ba don so yake ya gama neman inda zai yi aiki. Idan ya fara aiki zai gani ko za ta tashi ta dafa kayan abinci da ya siyo ko kuma za ta zauna ne da yunwa. Ifemi, ina so na leƙa ɗakin sabuwar maƙociyarmu. Siddiƙa ce kwance a ƙirjin Aliyu da yake karanta littafi. Ki tsaya daga ƙofa saboda kar ki takura su. Ife, ka san ni ai. Kawai ina son tabbatarwa ne, jiya da ta fito na ga ta min kama da wata Instagram influencer da suka samu matsala da mijinta kwanaki. Mrs. Mai Nasara ko meye ma sunanta? Ta lalumo wayarta ta shiga Instagram tana neman sunan. Yawwa, B Mai Doki, Mrs. Mai Doki ce, amma na ga ta canja sunan. Ife, ka gani? Ta fara nuna masa wayarta. Maimakon ya kalli abin da take nuna masa sai ya manna mata kiss a kumatu. Ife, ka gani mana! Me zan gani da ya wuce ainul hub ɗina? Ya manna mata kiss a baki ta fara murmushi. Allah kai ko? Ni Aliyu Gadanga ƙusar yaki. Ni zaki mijin Omotara Siddiƙa, gimbiyar mutan Illori. Ta saka dariya jin ya ce Illori. Idan ya ce Illori, dariya yake bata. Da rana bayan Aliyu ya fita masallaci, ta saka hijabinta ta fito ta nufi ƙofar su Bi ta ƙwanƙwasa. Bi na ciki sai juyi take tana yi wa Adam Allah ya isa da ya sa aka kawo su wannan talaucin. Kashi take ji amma kuma ba ruwa a ɗakin. Ba ruwa ko na sha ne, ba ruwan tsarki balle na flushing. Daga jin sallama, ta miƙe tana banƙara ɗuwawu tana ƙoƙarin matse kashin. Gaisawa suka yi, ta nuna mata ɗakinta ta ce, "Sunana Omotara Siddiƙa, ni da mijina duka muna koyarwa a Basuk. Tunda kuka zo ban samu na zo mun gaisa ba, shine na ce yau dai barin leƙo. Na gode." Har za ta juya ta ji Siddiƙa ta ce, "Amma kamar na waye ki a Instagram, Mrs. Maidoki ko?" Gaban Bilkisu ya doka. Yanzu idan aka yaɗa ta a social media tana zama a gidan haya irin wannan, girmanta ai zai faɗi. This is bad for her brand. No, ba ni ba ne. Ok, na yarda tun da kin ce haka. Idan kina buƙatar wani abu, you are always welcome. Ta mata murmushi ta juya za ta tafi. Siddiƙa, please, ina zan samu ruwa? Ruwan sha? No, wanda zan yi aiki da shi. Akwai rijiya a ta bayan gidan. Ok, na gode. Bi ta ɗauko bokiti ta fito ta nufi inda aka mata kwatance. Yau ita BL Said kenan a bakin rijiya. Ta jefa guga, ta fara jujjuya igiyar ta kasa tanƙwara gugar ta ɗebi ruwa. Ta fito da gugan ba komai a ciki, ta sake jefawa, still ba nasara. Gyaran murya ta ji a bayanta. Baban Abba sai da ya gama ƙare mata kallo daga baya kafin ya yi gyaran murya. Gaisawa suka yi, ya karɓi gugan ya cika mata bokiti. "Kar ka cika, ba zan iya ɗauka ba." Baban Abba ya kalle ta da mamaki, ya ƙarisa zuba ruwan, babban bucket ne kam, amma bai kai a ce wai ba za ta iya ɗauka ba. Ya ɗauki bokitin ya kai har bakin ɗakin ta ya ajiye, ta ce masa ta gode. Fito da wani bokitin ta yi, ta rage ruwan sannan ta shiga da shi ciki. Har yamma lis, tun safe bata ci komai ba, kuma ba Adam ba dalilinsa. Ta kira shi ya ce mata akwai kayan abinci da ya siyo ta shiga kicin ta girka. Wani kicin ɗin? Me zan girka? Ta leƙa kicin ɗin ta fito ta saka kuka. Ko can gida da take da standard kitchen ba kasafai take girki ba, balle kuma a nan. Ko a can ɗin ba komai ta iya girkawa ba. Ta bar ta da noodles ko stir fry spaghetti ko kuma haɗa waffles da sandwich. Kuka ta dinga yi har Adam ya dawo. Yana shigowa ya tarar da ita tana kuka. Me ya faru? Ya ƙaraso wajenta da sauri. Adam, ka maida ni gidanmu, na gaji, zaman wahala, zaman yunwa, ba zan iya ba. Ka kira Abbi zan koma gida, ba zan iya ba, I'm tired. Rungumo ta yayi ya shiga bubbuga bayanta. Sai da ya samu ta yi shiru ya ce, Bilkisu, ba abin da za mu iya yi akan wannan. In dai muna son gamawa da iyayenmu lafiya, to mu musu biyayya. To hell with biyayyar. Adam, ka kalli jikina, ka kalli inda muke zaune. Ba zan iya zaman wata 6 a nan ba. I want to go home. Wayarsa ya ɗauka ya kira Abbi, suka gaisa ya tambaye shi ko lafiya. Adam ya ce Bilkisu ce za ta yi magana da shi. Abbi, menene? Abbi, dan Allah ka bari na dawo gida. I can't do this. Kin haƙura za ki dawo ki ci gaba da zaman aure da baban gida kenan?
Ta kalli Adam ta ce, "No, to ki zauna ki yi abin da muka ce. Bayan wata 6 idan kin ga ba za ki iya zama da shi ba, ni da kaina zan sa ya sake ki." Abbi, wajen ƙauye ne, gidan fa kamar kurkuku. Wallahi kaga ɗakin da muke kwana ko kare ba zai ji daɗin zama a ciki ba. To Bilkisu, ba mutane ke zama a gidan ba? Ki riƙa gode wa Allah cewa rayuwar da kika tsinci kanki yanzu temporary ce. Bayan wahala za ki koma rayuwar jin daɗi da kika saba. Sauran mutanen da suke gidan ba su da wannan damar. Inda suke nan ne rufin asirinsu. Ki dinga godiyar Allah. Daga haka ya kashe wayar. Bi ta hangame baki. Shikenan ba ta da mafita. She stuck with Adam a cikin wannan kurkukun har na wata 6. Lokacin da suka kwanta, Adam ya kira sunanta ya ce ta tashi su yi magana. Ba zai yiwu mu riƙa siyan abinci a waje ba. Kuɗin hannuna sun kusa ƙarewa, don haka dole ne mu riƙa girki da kanmu. Na ɗaya kenan. Na biyu, Bilkisu, tsakani da Allah tunda muka zo gidan nan idan ban yi shara ba ke ba za ki yi ba? Adam, ba zan iya girki a kicin ɗin nan ba. Ka san ba san girkin nan nake ba ko a gida, balle kuma girki a wancan lungun. Idan har kina son mu riƙa cin abinci a gidan nan, then you have to cook. Ba fa ni na sa mu a wannan matsalar ba, kai ne ka ci amana ta, amma gashi su Abbi sun goyi bayan ka sun turo mu nan ina ta shan wahala a banza. I'm serious. Daga gobe ki fara yi mana girki, abin da babu ki faɗa min sai na siyo. Ni ɗaya zan dinga girki ina shara kenan? Zaman housemaid zan yi a nan ne? Na dai faɗa miki, idan ina gida zan iya taimakawa da ɗiban ruwa da wasu abubuwan, amma dole ke ma ki tashi ki yi aiki. Ta ja filo ta rufe kunnenta. Bai jima ba sai ɗif aka ɗauke wuta. Oh, wani irin bala'i ne, please. Tunda suka zo gidan ake basu wutan dare, shi yasa zafi ke ɗan sauƙi. Ta tashi tana ta fifita da hulan baccinta, amma ina, zafi ake a garin kamar me. Watan Mai ake ɗan fara ruwan sama a garin. An yi ruwan farko da na biyu, ko yau da yamma an ɗan yi yayyafi, shi ya tada zafin ma. Adam ya tashi ya je ya watsa ruwa ya zo ya kwanta daga shi sai gajeren wando. "Ki tashi ki watsa ruwa," ya faɗa mata jin sai fama take da fifita tana tsaki. Bata kula shi ba. Can kusan ƙarfe 12 na dare ta gaji ta tashi ta cire kayanta ta shiga banɗaki. Ruwan da ta fara zubawa a jikinta ya tuno mata da swimming pool ɗinsu na gida. Ba abin da suka rasa na gata, amma sai gashi 12 a.m. na dare tana watsa ruwa rabin bokiti. Ta fito ta buɗe akwatinta ta fara neman rigan baccin da za ta sa mara nauyi. Ganin bata gani ba ta fara zagin Nani Asabe a zuciyarta. Da ta haɗa mata kaya masu kyau da ba haka ba. Can kuma da ta buɗe ɗaya akwatin sai ta gani, ta ciro ta saka. Riga ne kamar shimi da ya tsaya mata iya rabin cinya, ta zo ta kwanta. Ba a jima ba da jikinta ya sake da ruwan da ta watsa sai gashi ta koma jin zafi. Tabbas idan komai bai kashe ta a garin nan ba, zafin garin ne zai ɗumama ta har sai ta mutu. Washe gari da safe, Adam ya siyo musu bread da kayan tea, ya dafa ruwan shayi ya kawo. "Ina ƙwan?" ta tambaya ganin ruwan kawai ya ajiye har ya haɗa tea ya fara sha. Sachet ɗin Peak Milk ɗaya da na Milo ta gani a gefenta. "Adam, ba madaran gwangwani kake siyowa ba? What is this? Na gaya miki ba mu da kuɗi jiya ko?" "Ba mu da kuɗi kamar ya? Yaushe muka zo har 100K ya ƙare?" Ya kalle ta yana mamaki. Ta san ko a can Abuja, 100K baya musu sati 2, balle kuma wannan da ya je ya musu siyayyar abubuwan buƙata na ɗakin. Har kwano da kofi ya siya a cikin kuɗin. Ya siya musu kafet duk saboda ɗakin ya ɗan yi fasali. Da kamar ba zai mata bayani ba sai kuma ya fara magana. Tunda dai kuɗin tare aka basu dole ne ta san me aka yi da su. "Na sayi kayan abinci, na sayi su bokiti da plate, ga standing fan kina gani na siya saboda fankan saman kaɗai ya mana kaɗan." "Ba jari aka ce mu yi da kuɗin ba, me za mu ci idan kuɗin ya ƙare?" "Na samu aikin teaching a wani private secondary school, kuɗin ba yawa, 12K ne a wata. Akwai kuma wani cafe da zan dinga zuwa ina taya su aiki a cikin university. We'll manage for now." "Adam Maidoki, are you okay? 12K a wata me zai mana?" "I'll figure this out zuwa ƙarshen watan nan, insha Allah." Hmm, hmm, hmm. Ta tashi ta haɗa tea da madarar sachet, abin da bata taɓa yi ba a tarihin rayuwarta sai yau.